Hangen Dala ba shiga birni ba.
Allah da Annabi, mai girma gwamna, duba a taimaka a shiga koken al'umma, a shiga koken talakawan wannan yanki namu.
Majalisar Dokoki ta Jihar Kano muka kai kokenmu akan ka'ai mana abin da ba daidai ba.
Dan majalisa namu na jiha na ƙaramar kuma birni, Sarki Aliyu Daneji, wanda muna fatan insha Allah tenuwa ɗaya za ka yi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kase ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Tun bayan da ƙungiyar bin diddigin kuɗaɗen al'umma wato Serap ta kai ƙarar kamfanin mai na ƙasa NNPCL dangane da zargin ɓatan wasu kuɗaɗe kimanin naira tiriliyan 210, wasu ke cewa ya kamata kamfanin ya magantu kan inda aka haihu a ragaya. Hatta ita kanta majalisar dattawa, yayin da take tambayoyi ga shugaban kamfanin Bayo Ojulari, majalisar ta ce ya zama wajibi kamfanin ya magantu nan da mako 3 ko ya fuskanci tsatsauran mataki. Kuɗaɗe ne dai da ake zargin su sun yi ɓatan dabo zamanin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda rahotanni suka bayyana cewa har yanzu an kasa fahimtar inda aka kai su. Dama dai masana da masu fashin baki sun sha kiraye-kiraye kan irin waɗancan kuɗaɗe da ke mallakin 'yan ƙasa, wanda wasu ke ganin hakan na ci gaba da jefa al'umma cikin mawuyacin hali. Ko da dai a gefe guda gwamnati na cewa an samu ƙaruwar tattalin arziki, lamarin da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ke tsokaci.
In dai numfasawar da GDP yayi, in dai ta taka kara ta karya, to kamata ya gani a ƙasa. Amma in ka kalli wannan fa, kaso 2.2 ne ya koma kaso 3.1. Mu fa muna targeting kaso 4.6. Kuma na faɗa ba iya wannan abin ake magana ba. Na farko, ƙaruwar yar kaɗan ce. Na biyu, in ka kalli Najeriya, har yanzu muna fama da tsadar kuɗaɗen da ake kashewa, Malam Muzammil, wajen shigo da kayayyaki. In ka kalla mun ji gashi ya numfasa, amma duk da ya numfasa ɗin, to ka tsaya kuma ka kalli inflation ya ƙara ninkin ba ninkin, sannan kai ɗin kuɗin da kake samu ya canza? Bai canza ba. So kaga abubuwa ne da dama. Ita kanta darajar naira ɗin, ka kalla darajar naira ya ɗago? Ai bai ɗago ba. So abubuwa ne da dama da ya kamata mutum ya tsaya ya kalle su sanda ake tattauna matsalar abin da ake cewa ƙaruwa ko raguwa na numfasawar tattalin arziki. Kuma ai kaji mun faɗa ko a wajen ma'anarsa, ƙididdiga na kayayyaki daban-daban daban a sassa daban-daban da aka samar da su, aka siyar da su, da aikace-aikace da duk wata hidima kowace iri ce aka gudanar da ita a cikin ƙasa a kowace shekara. Wannan abin ake kalla, sai a zauna a fitar da cewa tattalin arzikin ƙasa ya numfasa da kaso kaza ko ya ragu da kaso kaza.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar bibiyar kuɗaɗen gwamnati wato PIDAC. Wannan dai na zuwa ne lokacin da iskar siyasa ke ci gaba da kaɗawa, musamman ma da a nan Kano gwamnan jihar Injiniya Abba Kabiru Yusuf ke shan yabo ta bakin ahalin Kwankwasiya, kamar yadda matashi Umar Faruk Sarkin ya ke yi.
Yaba mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da mataimakinsa Deputy Gwamna Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Duba da yadda ake ta ayyuka, mai girma Deputy Gwamna, na shigo in yaba maka. Ubangiji Allah ya kara ma lafiya, Allah Ubangiji ya ji kan hajiya. A nan zan koma Bagwai Local Government in ƙara kira ga al'ummomin mu na ƙaramar hukumar Bagwai da Shanono cewar mu fito mu zaɓi ɗan halaliya da aka tsayar mana, wato Dr. Ali Alhassan. Matasa, lokaci yayi da zamu zo mu rama halacci, zamu rama halaccin da aka daɗe ana kira ga matasa na ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono a fito a fitar farar ɗan gora na 16 ga wata, zaɓen cike gurbin da za a gabatar a lokacin. Muna kira ga matasa da mata, kun ga dai halaccin da mai girma Marafa ya yi, jajircewarsa, wato ya kamata mu ma mu rama halacci, lokacin rama biki yayi, mu fito mu zaɓi Dr. Alhassan Aliyu Kiyawa domin shine mai ilimi. Zamani ya riga ya canza, lokaci ne da za a ba wa matasa dama su shigo su dama siyasa. Saboda haka dole mu fito mu ba wa ɗan uwanmu mai kishin mu gudunmawa, mu zaɓe shi a matsayin su na zaɓaɓɓen ɗan majalisar jiha da ke wakiltar ƙaramar hukumar Bagwai da Shanono.
Gabanin watakila ku tura shi wakilcin ku, wani irin abu za ku iya cewa kun bugi ƙirji cewa yana yi wa al'umma gabanin?
Mutumin da yake yi da aljihunsa ja'in, ballantana ina ga yau a ce ya zama wani abu a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono. Kana gani fa bawan Allah nan, mace idan za ta haihu yana kansilan lafiya baya iya bacci, sai yayi yanda ya ji cewa baiwa Allah nan ta sauka lafiya. Asibitocin mu kullun cike.
Aiki ake yana kansilan lafiya a karamar hukumar Bagwai. Ina ga yau a ce ya zama wani abu a Bagwai da Shanono. Dole shine muke da yaƙini akan cewar zai bada gudunmawa, shi zai riƙe amana, shi zai taimaki mutane, ya riƙe kowa, ya jawo kowa nashi ne, dama mutum ne na jama'a. Dan haka a ranar 16 ga watan 8 ina kira da babban murya matasa, wannan kalubalen akan muke, mu ne za mu fito lalle mu ga cewar mun tura bawan Allah nan, domin shine kadai zai iya tsamo mana kitse daga wuta.
Ba wai Umar Faruk kawai ba, shi ma dai Aminu Filas Tukuntawa cewa yake gwamnatin na ci gaba da samun mataimaka na gari.
Kare ba mai girma gwamna a bisa ƙoƙarin da yake ta yi ba dare ba rana ga ayyukan da yake ta mutanen Kano, muna yaba masa, mutanen Kano kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sannan kuma kare ba mai girma gwamna da ya zama mikiya mai hangen nesa, ya hango mana zakwakuran mutane, nagartattun mutane irin su MD Nada da Kurawa, yadda yake ta aiki ɓangaren noma da kiwo, muna yaba masa da yake empowerment, yake jin kan jama'a, yake riƙe da yan jam'iyya. Sannan abu na kuma ƙara yaba wa Dr. Akibu SA Administration dangane da ayyuka da yake yi na cikawo gwamna aikinsa ba dare ba rana. Muna yaba Dr. Akibu, muna gode masa, muna masa fatan alkhairi. Dama Dr. Akibu mutum ne na gari wanda ya san mutuncin kansa, ya san mutunci. Wallahi na san Dr. Akibu tun yana ja'oji, mutum ne wanda ya san darajar na sama da shi, yake girmama iyayensa, wanda idan ya ga majalisa ya zo hucewa, wallahi ya ga manya ne cire takalmansa yake yi saboda tsabar girmama manya da mutunta na sama da shi. Muna yaba Dr. Akibu a bisa abubuwa da yake ta yi da riƙe yan jam'iyya da taimako ba dare ba rana, da yadda yake kula da al'umma. Muna yaba masa kuma muna masa murna. Sannan Aminu Zof ciya mana tashar rami, shi ma yana ma murna a bisa wannan rantsar da ku da aka yi a wannan kujera. Sannan kuma kare ba Ibrahim Adam SA Information wanda yake ta ƙoƙari shi ma gurin isar da saƙon gwamna ba dare ba rana. Ni tunda nake ban taba ganin an yi SA Information irin Ibrahim Adam ba. Muna yi masa murna a bisa wannan rantsuwa da aka yi masa, muna kuma yaba masa, muna yi masa fatan alkhairi a bisa shi ma ƙoƙari da yake ba dare ba rana, yake riƙe da yan jam'iyya, yake ta kyauta ga biyayya kai kusan wannan shi dalilin shine yasa muka sa musu yan tagayen Abba Gida Gida, yan amanan jiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso dangane da irin abubuwan da yake ba dare ba rana. Muna yaba masa, muna yi musu fatan alkhairi, muna kuma yi musu fatan Allah ya ƙara kawo babbar.
Kalaman na Aminu Filas Tukuntawa sun yi kama da na Rabiu Eme ya kasai sai fa kaifa da shi ma ke faɗin ƙwarya na ci gaba da zama a gurbinta.
Girma gwamna na jihar Kano Abba Kabiru Yusuf hakika jarumi ne kuma jajirtacce. Girma gwamna, al'ummar jihar Kano kaf suna godiya yadda suke ta ganin abin alkhairi a wannan jiha mai albarka. Shi yasa suka ce mai girma gwamna a gaya maka ka gama wannan hudun ka ƙara huɗu, ba su ɗauke ma ba sai ka ƙara wannan hudun ta gaba. Mai girma gwamna, dole ne mu gode wa 'yan halaliyarka waɗanda babu dare ba rana suke koyi da wannan ɗabi'a wacce ka ɗauko daga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ta a gina al'umma. Musamman idan ka ɗauki Jamila Abbas Advisor Cooperative Group, wannan ɗan ɗa ne ya haifi ƙa yana yin abin da ya dace a constituency ɗinsa Kiru, ana taimakawa al'umma, kuma idan ka je ofis ɗinsa da neman taimako za a wuce gaba a taimaka. Wannan shi yasa al'umma daga sassa suka ce a gode wa Jamila Abbas. Kuma a ƙarshe ina godewa mai girma ciyaman na Consumer Protection da ES na Consumer Protection yadda suke tafi da ayyukansu cikin lumana, kuma ake gano kaya na ɓata gari wayanda suke kawo jabin kaya a kasuwanni da magunguna da lemuka da sauran kayan abinci, kuma akan karɓa a ajiye a sto domin a ƙone su. Wannan ta sa mutane ganin irin waɗannan, akwai mutanen da kansu suka ebo waɗannan kayayyaki suka kawo wannan hukuma ta Consumer Protection na sama da miliyan 70 domin waɗannan kaya a ƙone su.
Da kalaman na Rabiu Eme ya kasai za mu je karamar hukumar Kura, inda sarkin yaƙin Honorable Umar Yusuf Datti, wato Mubarak Dahiru Ƙauren Mata, ke godiya ga wakilin ƙananan hukumomin Kura Madobi da Garin Malam.
Godiyarmu ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kura Madobi Garin Malam Honorable Yusuf Umar Dattu Kura, ɗan majalisar mai faɗa da cikawa. Kamar yadda ya alƙawarin tallafawa al'ummar ƙananan hukumomin Kura Madobi Garin Malam wanda suka gamu da ibtila'in ruwa da iska mai ƙarfi a kwanakin baya. A yanzu haka ɗan majalisar tarayya ya sauke wannan nauyin da ya ɗauka wa waɗannan al'umma ƙananan hukumomin Kura Madobi Garin Malam ta hanyar tallafa musu da kayan abinci wanda suka haɗar da shinkafa, garin kwaki, mai, taliya, magi, tumatir da dai sauran kayayyakin da suka shafi abinci. A don haka waɗannan al'ummar da kaji kansu suka ce a yi maka godiya. Baya ga tallafawa waɗannan al'ummar da ibtila'i ya faɗawa, mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura kamar yadda ya saba wajen tallafawa mata da matasa ɓangaren koya musu sana'o'i da ba su jari.
Don tallafa musu don su dogara da kawunan su. Ko a wannan karin mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura ya sa an zakulo matasa kimanin guda 100 a faɗin ƙananan hukumomin Kura, Madobi, Garin Malam da yake wakilta. Ya sa an koya musu sana'a yadda ake sarrafa kayan marmari waɗanda suka haɗar da lemo, ayaba, kankana, gwanda da dai sauransu, su koma lemon 'ya'yan itatuwa wanda hatta likitoci sun yi bayanin cewa ya fi ƙara lafiya ga ɗan adam. Wanda a yau bayan da aka yaye su aka ba su takardar shaidar kammala wannan koyar sana'ar, a yau Honorable Yusuf Umar Dattu Kura ya gwangwaje su da kayan gudanar da wannan sana'a tare kuma da ba su tallafin jari na naira 50,000 50,000 kowannensu. Don haka mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura, waɗannan al'umma suka ce ai maka godiya, wannan kujera ta ga kai ne dingayi insha Allah.
Ba wai iya Mubarak Ɗahiru ƙauren mata ba, shi ma dai Dauda mai kayan miya cewa yake sun gani a ƙasa dangane da wakilcin na Honorable Yusuf Umar Dattu Kura.
Madadin talakawan ƙaramar hukumar Kura Garin Malam, muna miƙa saƙon godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida da ɗan majalisar mu na Kura Garin Malam Dr. Zakariya Alasan dangane da wannan rijista ta SEMA da ake mana a Kura Garin Malam. Wannan aiki yana tafiya daidai, wannan aiki ana yi wa talakawan ƙaramar hukumar Kura, kuma wannan aiki mai girma PN kaɗan majalisa Alhaji Abba yana tsayawa ka'in da na'in dan ganin cewar an yi wa wa'annan mutane talakawa a wannan yanki namu na Kura Garin Malam. Sannan muna kira ga mai girma gwamna, dan Allah da annabi mai girma gwamna a taimaka koken da ɗan majalisar mu na Kura Garin Malam Dr. Zakariya ya shigar dangane da aikin 5 km titin da ya taso daga garin Garin Malam ya fito babban titi na garin Yadakwari. Dan Allah mai girma gwamna, wannan aiki dan kwangilan nan ya ce ba zai ƙaraso da wannan 5 km babban titi na express ba, kuma wannan hanya ita ce babban hanyar mu da muke shigar da amfanin gona, muke fito da amfanin gona, muke fito da mara lafiya, muke shiga mai zumunci. Wannan dan kwangila ya ce ba zai duro da ita ba. Dan Allah da annabi mai girma gwamna duba a taimaka a shiga koken al'umma, a shiga koken talakawan wannan yanki namu. Mu idan aka yi wannan aiki, billahi la ilaha illa huwa, mai girma gwamna ka sallame mu a garin Garin Malam da Kura. Dan haka kuma muna ƙara barranta kanmu da abin da ya faru a gidan jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda aka kai wasu wai mutane za a karɓa 'yan jam'iyyar APC, kuma alhalin mu a zargin da muke ba 'yan jam'iyyar APC ba ne. Don haka muna barranta kanmu, mu wannan abun ba tarbiyyar 'yan Kwankwasiya bace ba, a tarbiyyar 'yan ƙaramar hukumar Garin Malam bace. Wannan dan majalisa namu babu abin da zamu ce da shi Dr. Zakariya, duk abin da ya taso na talaka yana ƙoƙari ya kawo cikin al'umma domin su amfana. Sannan ina amfani da wannan dama ina miƙa saƙon godiya da jinjina da ban girma da Alhaji Nasiru Datti ma ya goya marayu mai kyauta da dama hagu bata sani ba. Wannan bayan Allah, wannan kujerar da ya samu ba ta Kura bace, ba wai ta Kano bace, ta Najeriya ce. Domin wannan ba Allah duk inda taimako ya kamata ina yi, taimaki tsohuwa, ya taimaki yaro, ya taimaki yarinya, ya taimaki na goyi. Alhaji Nasiru Datti Kura, babu abin da zamu ce da kai sai godiya.
Dauda mai kayan miya kenan. A yankin arewacin Kano kuwa dattijo Sani Garka ɗan Batta ne ke yabo ga Sanata Barau Jibrin.
A matsayina na sarkin yaƙin jam'iyyar APC Santoriya ta Arewa, yaban gwani ya zama dole. Ja'in Dole in yaba wa wannan rabul Barau Jibrin Kabo.
Baba.
Maliya ba jira sai iba. Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zaka ƙudiri. Ɗan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so kayi. Kowace lokal gamman ka sa wutar lantarki, kowace lokal gamman ka sa ruwan famfo, kowace lokal gamman kai mana tiyata irin na Abuja, kowace lokal gamman kai mana university, ka ajiye mota homa saboda ɗaukar malaman makaranta. Mu ɗan bata 'yan gata, makarantar mu ta Audu Bako, mu da Makoda ka mai da ita jami'a. Sannan mu ɗan bata dai kuma 'yan gata kai mana stadiya irin ta ƙasar waje. Ja'in Wannan kaɗan ne da abin da ya mana na ayyuka.
Baba.
Zan faɗi kaɗan da abin da ya mana na amfani. Kowace lokal gamman ka ba mu motoci, kowace lokal gamman ka ba mu babura, kowace lokal gamman ka ba mu kekunan ɗinki, kowace lokal gamman ka ba mu injin ban ruwa, kowace lokal gamman ka ba mu injin markaɗe, kowace lokal gamman ka ba mu yadin aiki. To yanzu ga damuna haka aiko mana da taki. Kowane akwatu za a ajiye taki a akwatu akwatu, iya akwatunan mu na lokal gamman 13, mazaɓu 151, kowane akwatu ka ajiye takin zamani. Duk wanda yake da akwatu ya je nan in darbahi zai samu.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga Santoriya ta Arewa.
Haka abin yake a wurin shugaban ƙungiyar ba aro ba ɗani Salisu Ado Kwaɗa Kibiya da ke boga sanatan kudancin Kano, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Duk mutumin da yake yin siyasa mun san dole ne a yi masa hasada. To ka san ita siyasa haka take, duk mutumin da Allah ya ɗaukake shi yi masa nasibi a siyasa, to dole ne a ci gaba da masa hasada. Yau mai girma distinguished Senator Abdurrahman Kawu Sumaila, hasada ku ba za ta je ko ina ba, haka kushen ku da bakin cikin ku ba abin da zai masa. Da haka muke wa Allah godiya, muke godiya mai girma distinguished Senator Abdurrahman Kawu Sumaila. Na ji wasu irarin yan Kwankwasiya na karamar hukumar Kibiya masu riga da sati marasa amfani wanda ba su iya kawo mazaɓar su ba su kawo akwatunan su, sun zo suna kawo hasada da kushe akan mai girma distinguished Senator Abdurrahman Kawu Sumaila. Wai a zo a nuna musu irin aikace aikacen da mai girma sanata iya karamar hukumar Kibiya. Yanzu ka ɗauko titin da ya tashi da karamar hukumar Garko zuwa karamar hukumar Kibiya, mai girma distinguished Senator Abdurrahman Kawu Sumaila shi iya wannan aikin. Sannan ka zo ka duba wannan katafaruwar makaranta ta sakandare da ke karamar hukumar Kibiya, mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ya kawo mata kujeru na ɗalibai, sannan ya kawo dodos na malamai, sannan ya zo ya kawo allon rubutu. Sannan mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya zo ya ɗebi ma'aikata a karamar hukumar Kibiya. Sannan mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya zo ya ɗebi ɗalibai masu ɓangarorin lafiya daban, masu ɓangarori daban-daban. Sannan duk watan duniya ga naira 10,000 10,000 da ike ba su allowances. Sannan mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen shirin tawa al'umma, izo idubu yan jam'iyya ya bajeta a faifai, izo empowerment, wasu suka rabota da babura, wasu suka rabota da injin markaɗe, wasu suka rabota da motoci. Sannan mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila bai yi ƙasa gwiwa ba, izo idu malaman tsangaya su ma gwangwaje su da kabakin arziki. Da haka muke gode wa Allah, muke gode mai girma distinguished Senator Abdurrahman Kawu Sumaila. Da haka duk mutumin da zai taɓa mutuncin mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila to ba zai ji mu, domin mu waraka ne taken mu. Sannan muna tare da mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, babu gudu babu ja da baya.
Salisu Ado Kwaɗa kenan na jam'iyyar APC, ko da dai a ƙaramar hukumar Rano al'ummar yankin ne ke kokawa kan batun wani aikin kasuwar, kamar yadda Alkasim Hamza Maɗaci ke wannan ƙorafi.
Ni ne ciyaman ɗin 'yan kasuwa na Rano da Mafatakai masu dillancin amfanin gona a wannan kasuwa mai albarka. Mun yi zuwa roƙi arziki da tunatarwa da majalisar dokoki ta Kano mai albarka a ƙarƙashin ɗan majalisarmu Malami a matsayinta na mai kula da haƙoƙin jama'a jihar Kano da suke ƙarƙashin mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Ƙaramar hukumar mu ta Rano, mu 'yan kasuwa an mana abun da bamu ji daɗi ba. An zo an mana ƙarfa-ƙarfa, aka zo da daddare ka rurushe mana rumfuna da niyyar za a gina mana sabuwar kasuwa kuma za a yi mana adalci. Da shugaban ƙaramar hukuma ya ce in Allah ya yarda kowanne mutum mai rumfa ko tamfurare ne ba za a cutar da shi ba. Nan dalili yasa muka garzayo zuwa majalisar dokoki ta jihar Kano, muka kai kokenmu akan ka'ai mana abin da ba daidai ba. Alhamdulillahi, majalisar dokokin jihar Kano mai albarka sun karɓe mu cikin mutuntawa, sun mana alƙawarin ba za su bura a wofantar da ƙananan 'yan kasuwa. Shi mataimakin shugaban majalisa mai girma Muhammadu Bello Fitu-Fitu ya sa an zo an kafa kwamiti don kula da haƙƙin ƙananan 'yan kasuwa, domin sa ya ce ko mutum shata gu yake tallan goro a gun nan a masa adalci kuma a sana a kare mutuncinsa, domin a nan gun yake cin abinci. Gaskiya tsakanin da Allah an fara karɓar kuɗaɗen wasu 'yan kasuwa za a ba su wannan rumfuna. Abun mamaki ba kuma 'yan kasuwa gun ne ba, wa'yansu ne daban. Mun yi hake magana an ƙaryata maganar da muka yi. To amma ni ina so su wayannan 'yan majalisu masu girma su sake dubawa, a sake aiko mana da kwamiti a duba tsakani da Allah cewar wayannan talakawan masu wajajen su ne sake sayarwa.
Ba wai iya karamar hukumar Rano da Alkasim Hamza Maɗaci ke korafi ba, ita ma dai karamar hukumar Garko an jiyo ta tana kokawa kan wata hanya a mazaɓar garin Ale, inda yayin kai koken nasu majalisar dokokin Kano aka jiyo shugaban jam'iyyar NPP yankin Honorable Salisu Abdullahi na wasu jawabai.
Mai girma shugaban majalisar dokoki Right Honorable Jibrin Falgore, mun tashi ne a gabanka don mu gabatar da al'ummar garin Ali da kuma ƙudurin da yake tare da mu. Yanayi da muka shiga na halin ko in kula ko ha'ula'i akan yanayi da muke ciki na hanyar garin Ali. So wannan al'umma da kake gani gaba ɗaya mun dunkule mun zo gaban ka, mun cire kabilanci na siyasa ko bambancin siyasa, wadda wannan dama mu al'ummar garin Ali muna nan akan wannan baka, dukkanmu muna siyasa ne don ci gaban al'ummar mu. So don haka muka zo da masu mulkin mu na gargajiya da masu mulkin mu na siyasa da shugabannin jam'iyyu na daban-daban, muka zo muka dunkule muka yadda da yaƙini da suke da shi in mun zo gaban ka in Allah da zaka jagoranci abin zuwa gaban mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf don aiwatar mana da wannan aiki na gina mana hanyar garin Ali. Muna cikin ƙalubale yanayi da muke ciki, in ka taso daga kwanar garin Ali idda gwamnatin da ta shuɗe ta fara aikin, aikin ya zama wani iri wadda Allah bai bata ikon ƙarasawa ba. Muke kira ga wannan gwamnatin ta taimake mu ta ci gaba da gudanar mana da wannan aikin. Ko ba komai ga irin su Yahaya nan ba irin gudunmawar da ba su bayar ba wajen ginuwar hanyar, Allah bai ba da iko ba. Mu muka zo Ka mai girma shugaban majalisa ta 10 mai albarka da al'ummar garin Ali gaba ɗaya muke koke da roƙo na a taimaka mana wajen gabatar da wannan.
Honorable Salisu Abdullahi kenan daga ƙaramar hukumar Garko. Kuma gabanin leƙa ƙaramar hukumar Birni, za mu je ga ƙungiyar tsofaffin kansilolin jihar Kano da ke ƙarshen Honorable Sunusi Kata Madobi, inda kakakin ƙungiyar Honorable Ahmad Maidoki Tamburawa ke cewa tabbas gwamnan Kano ya nuna musu karamci.
Haziƙin gwamna, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. A baya mun ji mai girma gwamna ka ce a cikin kaso 100 na ayyukan da ka ɗauko alkawari za ka yi lokacin kamfen, ka'idar da kaso 85. Mu kuma tsofaffin kansiloli na jihar Kano mun ce mai girma gwamna ka aiwatar da 100% na aikin da ka ɗau alkawari za ka yi wa al'ummar jihar Kano. Yanzu aikin ma da kake gabatarwa ayyuka ne wanda sun tafi sun tunkari 2027. Wannan abin ayaba ne, inda ka zaga birni da ƙauye ayyuka ke ta aiwatarwa na alkhairi. Mu ga ne ne mai girma gwamna. Sannan muna godiya mai girma gwamna dangane da biyan hakki na tsofaffin kansiloli da kake ci gaba da yi. An yi kaso na farko yan 2014 zuwa 2017, yanzu gashi an zo kaso na biyu yan 2018 zuwa 2021. Da wannan ma za mu dan sanar da membobi tsofin kansiloli na lokar gama 44 kasancewar za a dan ɗage wannan gagarumin biki zuwa dan wani lokaci kaɗan wanda za a ba mu sabon sanarwa, kuma za mu sanar da dukkanin membobi. Wannan kuma sanarwa insha Allah, ko kuma wannan jinkiri insha Allah alkhairi ne. Muna ƙara godiya bisa jama'a da aka ɗauki harami ake ta ɗinke-ɗinke, buge-bugen huluna, buga banoni domin wannan gagarumin taro da za a yi a Coronation Hall. Muna haƙurƙurtar da mutane, insha Allah da zarar mun samu sabon umarni daga ofishin mai girma gwamna za mu sanar da membobinmu domin zuwa shaida wannan biki na alkhairi ko kuma wannan ƙaddamar da kuɗaɗe da za a yi na tsofaffin kansiloli da za a yi a jihar Kano, wadda tuni mun samu labarin mafi yawan gwamnoni sun ɗauki samfur daga wurin wannan haziƙin gwamna na irin wannan abu da ina hoɓɓasa na biyan haƙoƙin kansiloli wanda ba shi gaje su ba.
Honorable Ahmad Maidoki Tamburawa kenan, kakakin ƙungiyar tsoffin kansilolin jihar Kano. A dai jam'iyyar ta APC, matashi Bilal Ibrahim Haske ya shigo da wani hange a ƙaramar kuma Birni da kewaye.
Ina kira ga jagororin mu na jihar Kano da jagoran mu baki ɗaya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, jagora na jihar Kano, shugaban fati, ɗan sarki jikan sarki, da manya-manyan jagorori da muke da su a jihar Kano. Irin wannan bawan Allah Honorable Da'u Aliyu Abubakar ya kamata a sa a gaba, domin duba da muka yi da hange da muka yi irin yadda yake ƙoƙarin kawo sauyi a mazaɓarsa da ma ƙaramar hukumarsa ta municipal da Gandun Albasa gaba ɗaya. 'Yan Gandun Albasa cewa suke da sun shiga maraici, amma zuwan wannan ɗan ta'alikin ya warkar da su, ya zama musu komai da komai, domin da suna kuka, yanzu kuma murna suke yi da zuwan wannan ɗan ta'alikin. Godiya kai ma sha Allahu da wannan haziki Honorable Da'u Aliyu Abubakar, irin ƙoƙarin da yake yi. Kirana da jagorori, irin su ya kamata a sa a gaba a jam'iyyar APC, domin su za su kai mu gagaci, domin su suke kishin matasa, su ne masu san al'umma, kishin su kawai yaya za su taimaki al'umma, yaya za su kawo sauyi a wannan yanayin da ake ciki, yaya za a kawo ci gaba a lungu da sako. Wannan Honorable Da'u Aliyu Abubakar gwarzo haziki mai son mutane, mai son jama'a, wanda ba shi da girman kai, ko ina yana shiga domin ya jiyo kukan al'umma. 'Yan Gandun Albasa suka ce sun waraka, 'yan municipal suka ce mu gaya wa duniya, mu gaya jam'iyyar APC, hakika sun samu gwarzo haziki wanda ya warkar da ciwukansu da koke-kokensu. Madalla da Honorable Da'u Aliyu Abubakar.
Bilal Ibrahim Haske kenan, dan jam'iyyar APC, jam'iyyar da matashi Bello Naira Sharaɗa ke bangajiya tare da faɗin sun ga karamci a madadin Honorable Salisu Horo Sharaɗa.
A madadin mai girma tsohon ɗan takarar kansila na mazaɓar Sharaɗa Honorable Salisu Horo Sharaɗa, muna miƙa saƙon godiyarmu ga kafatanin al'ummar musulmi waɗanda suka samu halartar ɗaurin auren Salisu Horo Sharaɗa, waɗanda ba su samu dama ba ma suka yi addu'a, muna yi musu fata alkhairi, muna godiya. Muna godiya ga tsohon shugaban ƙaramar hukumar Birni Honorable Faiza Alfindiki, Honorable Yusuf Babawafa mai gida, da Honorable Sakatare na ƙaramar hukumar Birni Honorable Rashid Sanata da SSA Abin Gimbiya, da sauran 'yan uwa 'yan kwankwasiya da 'yan uwanmu na 'yan jam'iyyar APC, Chairman Forum na takarar kansilolinmu na ƙaramar hukumar Birni Honorable Ayman da 'yan tawagarsa, da sauran al'umma waɗanda sunayensu ma ba za su samu ambatuwa ba, muna yi musu godiya. Kuma a nan nake tuni ga shi wannan ɗan majalisa namu na jiha na ƙaramar hukumar Birni Sarki Aliyu Daneji, wanda muna fatan insha Allah tenuwa ɗaya za ka yi domin kawo fantar da al'ummar mazaɓar Sharaɗa sun ƙaunace ka. Kuma a nan Nake jan hankali, nake tuni ga Honorable Engineer Sagir Ƙoƙi, ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar birni da kewaye, ka duba girman Allah ka haɗa kai da mai girma gwamna. Wannan titi namu na Horon Wanki da ya taso daga Horon Wanki zuwa bus stop, ya bulle bakin masallaci na Sharaɗa, ya tafi kwanar kasuwa ga wajen AA Rano. Ku duba girman Allah, wannan titi ku zo ku yi mana shi, domin tun da ku hau tenuwa ku kuke mana wannan alƙawarruka na wannan titi. Yau gashi damuna ta zo, idan aka yi ruwan sama mutanen mu fa nema suke su hau kwale-kwale saboda babu kyan hanya. Mu 'yan mazaɓar Sharaɗa muna yin tuni, ku zo ku taimaka ku yi mana wannan titin, domin al'umma ne suka zaɓe ku kuma al'umma kuke wa aiki. Babu ruwanmu da wata jam'iyya a wannan lokaci a mazaɓar Sharaɗa. Ku duba girman Allah ku zo ku yi mana wannan aiki.
Bello Naira Sharaɗa kenan, shugaban ƙungiyar APC na gari Dawo Dawo. A jam'iyyar NNPP kuwa, Sadiya Dauda Icen Kabari ce ta shigo da yabo ga wasu muƙarraban gwamnatin Kano.
Yau da Allah ya fitar da jagoran mu Alajiji na Goda, yau an yi taro. In ba irin sa Alajiji na Goda mai neman mayan midiya a ba su wasu abubuwan da za su yi dogaro, wanda za a ba shi jari da wanda za a ba shi ba shi da abin hawa za a ba shi abin hawa. Muna ƙara gode ma jagororinmu kamar su Nura Bakonkwashe, su Sanata, su Lulu, ko wanda bai gana kira sunansa ba yana cikin wannan rikodin din. Muna ƙara jinjina, mun haɗu da jagora. Da ɗan midiya da bai iya lissafi 50,000 ba, wannan karan ya haɗu da jagorori ba cinye du.
Amma lissafin 50,000 ɗin ba ana ganin kamar da ku aka dama ba wancan lokacin?
Ko da mu aka dama, ai Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mu ya bari a APC saboda mu yi mai aiki, kuma mun yi aiki kuma mun gabatar da aiki. Saboda
ba dai wala Allah dan dai gwamnatin ta sauya.
A da Allah da na bi tsaya. Ni kuma ba sabon yankan rake yan midiya ba ce mu. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso duk inda ya shiga muna tare da shi. In ma kungiyan je kana yi ka ne, wallahi muna tare da mun san ba zai kai.
Ko da ƙungiyar je kana yi kan ce ku yi a watakila gwamnatin baya ba ga misali, tunda ana ganin da ku aka gudanar da ita.
Ai ni da Ganduje uban gidanmu ɗaya, ko yaki ko ya so, waye bai sa jan hula ba, waye ba yaron.
Sadiya Dauda Icen Kabari kenan daga jam'iyyar NNPP. Kuma gabanin mu sallama, muna mika saƙon ta'aziyya ga Alhaji Dogo Dan Umaru na jihar Jigawa bisa rasuwar mai ɗakinsa a wannan rana. Da fatan Allah ya ji kanta yi mata rahama. Wanda kuma da haka ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in, sai kuma ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar. Nake cewa wassalamu alaikum.